Suhailat kashi na uku, wallafar Maryam Obama, wanda ni Anti Mimi nake karanto mu mai sauraro. Sai dai kada ku manta ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun abin da muka ɗaura a kan lokaci. Bayan inna ta koma ɗaki cikin farin ciki, domin yanzu ne take ganin burinta zai fara cika akan Suwale, tunda ta girma ta fara tunanin yadda za ta sami Hajara Dawa, domin ita sana'ar ta kenan. Ɗiban mata tana kai su Abuja da suna aiki, amma sai ta sa su karuwanci. Sai dai duk wata duk wata ta aiko ma iyayen yaran kuɗi ta suna albashinsu. In iyayen yaran suka buƙaci su dawo akan za a musu aure, sai ta haɗo su da wani namiji da sunan zai aure su. In an yi auren ya kawo ki Abuja ya sake ki, ki ci gaba da karuwancinki. Iyayenki na can na tunanin kina da aure. Wani lokacin ma har zuwa duba gida take sa su tare da mazan. Wannan kenan. Da wannan tunanin bacci ya ɗauke Inna Dije. Da asuba Inna Dije ta fita domin zuwa wajen Hajara Dawa dan tana gari. Aiko tana zuwa sai ga Hajara za ta fita. Daga gani tana so ta ce inda za ta da wuri ne. Cikin fara'a Hajara ta ce, "A'a, yau Dijen Goji ce a gidan nawa. Tabɗi, yau da ka gani ina da sa'a." Cikin jin daɗi je ta ce, "Hajara kenan, kina son fama min tsohon ciwo. Wallahi duk sanda na ji an ce Goji ina shiga cikin wani hali." Hajara ta ce, "Allah sarki, Allah ya bayyana miki shi." Cikin washe baki Ina ta ce, "Amin ƙawata." Ina ta ce, "Ina zuwa da sassafe haka?" Hajara ta washe baki ta ce, "Wallahi Abuja zan wuce, dan yau akwai babban bako da zai ziyarci yan matan nawa, sai yasa nake sauri mu kimtsa gidan." Ina cikin washe baki ta ce, "Ni ma dai na zo miki da wata magana." Hajara Dawa ta ce, "To, ta miye DJ?" Nan DJ ta fara mata magana akan tana son a tafi da Suwali ita ma ta fara harkan karuwancin, domin ita ma tana son samun kuɗin. Hajara Dawa cikin jin daɗi, domin ta san Suwali kyakkyawa ce a jan farko, kaf karuwan da ta ajiye ta san babu wanda ya yi rabin ta a kyau, musamman a ce ta samu gyara. Ta ce, "Babu komai ƙawata, ai sai ta zo mu wuce kawai." In suka tafi tare har gida Inna Jije, inda Hajara Dawa take bata shawarar ita ma ta bar bambanta zo su haɗe a Abuja su dinga harkar samo yara mata tare, tunda bata da kowa a garin. Inna Jije ta ce babu inda za ta, domin tana ji a cikin ta Goji zai dawo, kar ya dawo bata nan. Wanda suka karasa gidan Suwale ta tashi ta share gidan tsaf, domin tunda ta tashi ba ta jin ciwon cikin ba. Nan ta gaida su cikin girmamawa. Inna Dije ta ce, "Maza je ki haɗo kayan ki." Hajara ta ce a'a, ta bar kayan ta, za ta bata wasu in sun je kawai ta zo su wuce. Hakan ko aka yi. Suwala ta bita, ita dai binta kawai take, bata san inda za ta ba, har suka ƙarasa tasha suka shiga motar Abuja. Tafiya suke yayin da Suwala take kallon garuruwa masu kyau abin sha'awa, baki ta sake tana ta kallo. Tunda ta girma bata taɓa fita daga cikin bamban ba sai yau. Tashin hankali Suwala ta shiga ta ganta a garin Abuja, ta tsorata sosai iya tsoro. Ko da mota ta tsaya kasa fita ta yi, sai da Hajara Dawa ta janyo ta tana mata faɗa. Gaba ɗaya ta makalkale Hajara har suka shiga tasi tana cikin Hajara don tsoro. Gwarin fa suka nufa, inda a nan gidan Hajara da yake. Aiko Suwale ta gama tsorata. Bayan motan ya tsaya suka shiga cikin, ta ga 'yan garinsu da dama, yayin da ta gane wasu, wasu kuma bata gane su ba. Duk sun yi shiga mara kyau wanda zan iya cewa ita da tsirara babu maraba. Don suka shiga yi ma Hajara sanin da zuwa cikin kulawa. Gidan ɗakuna ne da yawa wanda zan iya cewa sun kai 20, kowanne guda ɗaya ne da bayi a ciki. Amma gidan ya haɗu kuma duk ɗakin suna da girma da kayan gado da TV da fridge. Kowace mace tana da nata ɗakin a gidan, domin matan da ke gidan sun kai su 15 a ciki. Suwale na biye da Hajara har ƙofar wani ɗaki ta buɗe, sannan ta ce ma Suwale, "Ga ɗakin ki nan." Ta kira wata mai suna Fauziya, ta ce ta koya mata komai, sannan ta bata kaya ta sa, in babu daidai ita kuma a je a siyo mata. Sannan ta ce, "Ki faɗa ma matan gidan yau don zai zo, sai su shirya don mai rabo da ita zai tafi." Cikin jin daɗi ta ce, "To." Aiko sai da ta faɗa musu kafin ta dawo wajen Suwale. Kafin ka ce mai gidan ya mutse, mai gyara na yi, mai gwada tafiya na yi, mai duba kaya na yi, duk dan su burge su ya ɗauke su. Fauziya ta nuna masu Suwale bayi da yanda ake amfani da shi. Sun fito ta ga jini a bayan Suwale, ta ce, "Period kike?" Cikin rashin fahimtar Suwale ta ce, "Me kenan?" Fauziya ta ce, "Ina nufin kina al'ada ne." Suwale cikin jin kunya ta ce, "Eh." Fauziya ta ce, "Shine kika bari ya bata ki haka?" Suwale ta ce, "Ban taɓa yi ba, jiya na fara." Nan Fauziya ta fahimta, ta zauna tana ta mata bayani yadda abin yake.
Nan Fauziya ta fahimta, ta zauna tana ta mata bayani yadda abin yake, sannan ta ɗauko mata fat ta nuna mata yadda za ta yi amfani da shi. Kankace mai Suwale ta yi wanka ta yi kyau. Fauziya ta bata turare da kaya masu yawa wanda duk English wear ne, dan ko yanzu kayan da ta sa riga da wando ne, ya mata kyau. Dirin nan nata ya fito gwanin sha'awa, duk da ba wani girma suka yi sosai ba. Bayan ta gama kimtsa ta, ta kawo mata abinci ta ci ta yi nak. Fauziya ta ce, "Bari in je in shirya, hala in dace don ya ɗauke ni." Har ta kai bakin ƙofa ta waigo ta ce, "Ya sunanki?" Ta ce, "Suwale." Fauziya ta yi dariya ta ce, "Suhailat ko?" Ta ce, "Eh." Ta ce, "Daga yau karki kuma cewa Suwale, sunanki Suhailat." Sannan ta fita. Tunda Fauziya ta fita, Suhailat take ta tunani kala kala, shin mai aka kawo ta yi a nan? Haka ta tunani kala kala har barci ya ɗauke ta. Motoci ne suke ta jerowa cikin gidan wanda sun kai kala 10 dukka, kuma kala ɗaya irin jeep. Jeep. Jan hayaniya ya sa Suhailat tashi, ganin garin ya yi duhu ya sa ta ce ashe ta yi bacci sosai. Kai sai ƙofa ta buɗe, wanda a daidai lokacin wani ya fito cikin riga da wando, ƙananan kaya, fuskan shi ɗauke da mask. Tsayawa ta yi tana kallon ganin yadda 'yan matan suka yi layi suke tafari da ido, wanda sai yanzu ta gane mai suke yi. Cikin fargaba ta furta, "Gidan karuwai aka kawo ni?" Jiki ba kwari ta yi ƙasa tana hawaye. Jin ƙaran mota ta yi alamun ya ɗauki wacce yake so sun tafi. Da ƙyar ta iya tashi ta koma ciki tana kuka. Ranar ta ci kuka kamar ba gobe, wanda ta san ita ma dole ta yi, tunda ko kashe ta za a yi bata san hanyar garinsu ba. In ma ta sani wannan babban gari, ta ya za ta iya tafiya har ta nemo hanyar garinsu? Suhailat ranar kasa bacci ta yi, sai juyi take tana tsoron irin rayuwar da za ta yi a wannan garin da bata san kowa ba. Duk da Suhailat yarinya ce, amma tana tsoro. Yanzu shi wannan mutumin waye shi, ko waye ba shi da tsoron Allah har ya zo ya ɗauki mace ya tafi da ita? Na san ciki zai mata. Haka ta tunani har aka kira sallar. Kasancewar ba ta sallah yasa bata tashi ba, dan Fauziya ta mata bayani in ana period ba a sallah sai an gama, kuma ta mata bayani in an gama ana wanka, duk da bata wani gane ba, dan a sauri ta mata bayani domin tana sauri ta je ta shirya ko don zai zaɓe ta. Aiko ita ɗin ya ɗauka suka tafi. Washe gari Hajara Dawa ta zo ɗakin Suhaila ta same ta a kwance. Cikin girmamawa Suhaila ta gaida ta kamar yadda ta ga sauran mata na mata jiya. Ta amsa cikin sakin fuska ta ce, "Suhailat, na san ba ki san abin da ya kawo ki nan ba ko?" Ta ce, "Eh." Hajara ta ce, "To nan gidan da kika ga an kawo ki ba komai ake yi ba sai karuwanci." Cikin zara ido da mamaki ta ce, "Karuwanci?" Hajara ta ce, "Eh, shi na haka ki saki jiki ki samu arziki na ban mamaki, domin rayuwa yanzu cuɗe ni ne in cuɗe ki ne, ina fatan kin gane." Suhailat cikin kuka ta fara roƙon Hajara akan ta maida ta gida domin ba za ta iya ba. Hajara ta yi wani dariya mai sauti tare da faɗin, "Yaro man kaza, ki har kina tunanin ki koma hannun DJ? Kin manta da irin azaban da kike sha? Yanzu kin samu waje shine zaki fara tabara. To wallahi baki isa ba, dole ki abin da na sa ki, ko kin ki ko kin so, mara mutunci." Hajara ta fita fu cikin fushi. Ganin haka Suhaila tana ta rusa kuka tare da faɗin, "Wayyo abba na, ka zo, kana ina? Ka zo ka ɗauke ni ka tafi da ni dan Allah." Haka ta ta kuka babu mai rarrashi har ta gaji ta yi shiru don kanta. Ko da Hajara Dawa ta bar ɗakin, ta kira wata daga cikin masu aikin gidan ta ce ta dinga ba masu Suhailat abinci, domin Hajara tana ganin za ta samu sosai da Suhailat, domin yarinyar ba ƙaramin kyau gare ta ba. Amma sai dai matsala ɗaya da sai ta yi fama shine Suhailat akwai ƙauyanci a kanta. Ta ɗau alwashin duk wata hanya da za ta bi sai ta bi domin ta ɗaura Suhailat akan hanyar karuwanci. Fita ta yi ta nufi Maitama inda za ta sadu da Hajiya Ramla, wanda duk 'yan aikin Hajiya Ramla Hajaran ne ke kai mata, domin akwai matan da ake bata marasa fasali. Kalan matan sai ta sama musu aiki, domin harkar karuwanci musamman a Abuja tana buƙatar mace kyakkyawa mai diri, kamar yadda suke kirari, iya kyanki iya karuwancin ki. In kina da kyau da kyan jiki zaki daɗe a harkan, ba kamar matan da ba su da fasali ba. Sai yasa za ku ga karuwa akwai son gyara domin a ga kyanta dan a daɗe ana yi da ita a harkar. Bayan Hajara ta yi fakin a haraban gidan, Hajiya Ramla ta fito kai tsaye ciki ta nufa. Bayan ta ƙarasa falo ne ta ga Hajiya Ramla a ciki, ita da wata mata wanda kana ganin matan ƙasar naira ya zauna, domin ko kayan jikinta abin kallo ne, matar yadda kasan Balarabiya don kyau. Hajiya Ramla ce ta ce, "A'a Hajara, har kin ƙaraso? Ai yanzu nake son in kira ki in ce Hajiya Salma za ta wuce, Domin tana sauri. Cikin girmamawa Hajara ta gaida matan da aka kira da Hajiya Salma, ta amsa ba tare da ta kalle ta ba. Hajiya Ramla ta ce dama ita ce take son yarinya yar shekara 12 13 mai tsafta, kuma tana so yau zuwa gobe domin za ta bar ƙasar ne nan da sati ɗaya, su tana so a ma yarinyar biza dan tare za su. Cikin zumuɗi ta ce akwai yarinya, Hajiya Ramla. Sai yanzu Hajiya Salma ta yi magana ta ce yanzu ku je da direba sai ya tau da ita, sannan ki bani account ɗinki, duk wata za ki je alert. Cikin jin daɗi Hajara ta ce to Hajiya, domin ta san matar za ta dinga bata kuɗi mai tsoka, domin tunda ta ga matar ta san kuɗi ba matsalanta ba ne. Cikin zumuɗi ta ciro biro ta rubuta ma Hajiya Salma account number ta bata, sannan ta ce bari in je in ɗauko miki ita da kaina yanzu mu dawo. Hajiya Salma bata tanka ba sai Hajiya Ramala ta ce to ki sauri dan Allah Hajara, kar ki daɗe. Ta tashi tana tafiya tare da faɗin yanzu zan dawo. Kai tsaye gida ta nufa tare da tunanin wa za ta ba Hajiya Salma, domin duk matan gidan manya ne, babu ƙasa da shekara 18. Ko da ta amsa ma Hajiya Salma akwai wata yarinya da aka ce mata za a kawo mata daga Zamfara, yar karamar yarinya ce, ana so ta samu mata aiki kuma sun taso. Ta isa gida tare da addu'an Allah ya sa sun karaso. Bayan ta yi fakin motar ta kirin CRP ta fito ta shiga ciki, amma abin takaici ba su karaso ba. Gashi ta kira nan baɗin maman yarinyar bayan zuwa, shiru ta yi na ɗan wani lokaci, can ta tashi ta nufi ɗakin Suhailat wacce take kwance cikin tashin hankali, domin tun da Hajara ta fita ta ci kuka kanta ya fara ciwo. Hajara ta ce Suhailat ta ɗago tare da kallonta ta ci gaba da magana, maza tashi mu je. Suhailat bata Musa ba, ta tashi domin a yanzu ta yanke makanta dole ta yi abin da aka kawo ta ta yi, tunda haka Allah ya yi da ita. Kai tsaye suka fita, ta buɗe mata mota ta ce ta shiga, babu musu ta shiga, suka kama hanya har gidan Hajiya Ramla. Suhailat gidan ya burge ta sosai domin ya haɗu iya haɗuwa. Kai tsaye suka yi ciki, yanda ta bar su Hajiya Ramla haka ta same su, yayin da Hajiya Salma ke danna waya. Hajiya Ramla ce ta ce a'a, har kin dawo? Hajiya ta ce eh Hajiya. Duk maganar da suke yi Hajiya Salma bata dago ba, sai da ta ji muryar Suhailat na gaida Hajiya Ramla sannan ta ɗago ta kura ma Suhailat ido, wanda take cikin doguwar riga na yan kanti da ƙaramin baby hijab. Hajiya Salma mace ce mai son tsafta, ta yaba da tsaftar Suhailat domin ta ganta cikin shiga mai kyau kamar yar wani ba yar aiki ba. Gaisuwa da Suhailat take mata yasa ta dawo daga tunanin da take, ta amsa da lafiya tare da tashi ta zaro kuɗi masu yawa ta ba Hajara ta amsa. Cikin fara'a ta ce ina kayanta? Na Hajara ta ce wallahi ta manta, bari in je in ɗauko. Hajiya Salma ta ce bar shi kawai, za mu tafi. Hajara ta ce to Hajiya, amma ina da magana. Hajiya Salma wanda ta fara tafiya ta ce ina ji. Hajara ta ce Hajiya, wannan yarinyar ba za ta daɗe tana miki aiki ba, zan canza miki wata domin nan da shekara 2 za a mata aure. Hajiya Salma ta ce oke tare da fita. Hajiya Ramla ita ma ta miƙe tare da ce ma Suhailat tashi mu je, wanda take zaune tana tunanin maganin da Hajara ta faɗa a kanta wanda ita bata san da zancen ba. To masu sauraron mu, mu ma sai mu ce bari mu dakata daga nan, sai mu haɗe a cikin shiri na gaba mu ji yadda za ta kaya. Ga dai Suhailat nan dai ta ba Hajiya Salma gidan ta Hajiya Salma da ganin alama aiki za ta fara mata. Duk biyo mu a cikin shiri na gaba domin mu je yadda za ta kaya. Sai dai kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa, sannan ku yi comment, ku yi share mu abokananku. Mun gode.